Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa.
Kashi na 9.
Ya girgiza kansa haɗi da jan tsaki, ya fita ya bar ɗakin. Falo ya koma ya zauna ya rintse idanunsa, ya tsani ya tuno daren jiya. Ya buɗe idanunsa da sauri, ya kunna TV yana kallo. Ƙarfe 9 daidai aka kawo masa kayan kari daga gidan Anta Amarya. Har lokacin Sana bata tashi ba, tana can tana baccin asara. Kicin ya shiga ya serving kanshi, ya haɗa tea, ya fito ya zauna ya karya. Sai ƙarfe 12 da wani abu, Sana ta tashi tana miƙa. Ta shiga bayi ta yi wanka, sannan ta yi alwala. Tana idar da sallah ta shiga caɓa kwalliya sosai cikin tsadaddan leshi ruwan ƙasa. Ta fito fada lokacin yana zaune cikin ƙananan kaya. Kusa da shi ta je ta zauna, ya yi murmushi ya ce, "Hakin tashi?" Ta yi fari da ido ta ce, "Eh dear, yunwa nake ji." Ya ce, "Akwai abinci a kicin, ki je ki zubo." Ta miƙe tana kwarkwasa ta ƙarasa kicin. Tea kaɗai ta haɗa. Sai farfesu da ta ɗebo kaɗan, ta dawo ta zauna tana ci suna hira. Duk ranar Sadiq yana gida, sallah kaɗai ke fitar da shi masallaci. Kwanaki 7 suka yi suna gurzar juna, ko kuwa in ce Sana tana gurzar Sadiq, saboda ba ta ɗaga ƙafa, ko da yaushe cikin buƙata take. Har tsoro yake ji ta nuna buƙatarta, saboda baya iya wa yawan buƙatunta. Kuma ya rasa abin da take liƙawa wanda yake sa shi jin azabar zafi idan ya kusance ta. Gashi ko ɗakin da take kwana ma ba gyara shi take yi ba, saboda a gida babu abin da take yi daga ci sai yawo. Uzuri Sadiq yayi wa Sana ko za ta gyara komai nan gaba, saboda yana son ta, amma ba don haka ba Allah ya sani da tuni ya rabu da ita tun da na auren su. Sau uku ƙawayenta na kwala mata kira, ta yi tsaki ta ro daga gado, ta leƙo ta kalle su tsaye a bakin kwanarsu, ta kalli Ruqayya Salis, Nilam, da ke gyara agogon hannunta. Ta ce, "Me kuke min irin wannan kiran?" Nilam ta ce, "Uncle Majid ne ya ce a kira ki mu fito rehearsal, tun ɗazu junior suke tsaye a field, kuma mu kaɗai ake jira." Ta turo baki ta miƙe ta ce, "Ni wallahi marching ɗin nan ya fitan min a rai, kullum babu hutu." Friski da ke saman bunk tana shan cornflakes, ta ce, "Aikin fita sahun marchers, na ji an ce queen za a naɗa ki." Zulfa ta kwalalo ido tana faɗin, "Wa za a sa queen ɗin?" Huris ta ce, "Ke mana, ku yi sauri please, dan Mrs. Ebalu tana field kuma muna ƙara ɓata lokaci." Zulfa ta zauna ta ce, "Ai kuwa ku ce bani da lafiya, ina ni ina queen. Yaushe ma zan iya yadda suke tafiya, gaskiya ku je, wallahi ban iyawa." Ta shiga bargo ta duƙunƙune. Horais ta ce, "Wallahi ba za mu yi ƙarya ba, cewa za mu kin ce ba za ki zo ba, kuma tafi." Zulfa ta miƙe da sauri ta suri takalmanta, ta bi bayansa tana wa Haris masifa. Har suka kai field bakinta bai yi shiru ba, sai masifa take yi. Horais ta ce, "Yo ai sai ki yi. Na matsa miki ki fito ne? Ki koma ki kwanta mana, ai jiki magayi." Zulfa ta datsa ki daidai lokacin da suka ƙaraso kusa da teachers ɗin. Dokawa suka yi suka gaishe su. Mrs. Ibali ta dafa Zulfa cikin harshen Turanci. Ta ce, "Wannan kake magana ko Majid?" Ya ce, "Yes ma, sai a samu princess and prince." Zulfa ta ɓata rai ta koma baya ta ba su suna ta muhawara. Aka ciro wasu kyawawan yara, Mardiya Isiyaku da Habib Lamido Habib, su ne P&P. Gefe guda suka zauna da Zulfa da ko dariya ta ƙi, tana kallon su Horai suna marching suna mata dariya. Sai da aka gama da marchers, sannan aka fara koya musu yadda za su ringa tafiya, da kuma yadda za su gaisa da baƙi, da kuma gift ɗin da za su ba wa principal. Duk yadda Zulfa ta so ta ɓata tafiya ta dan a cire ta, abin ya gagara, saboda duk yadda ta yi sai tafiya ta yi mata kyau sosai. Yaran ma sun yi sosai, da haka aka tsayar da su, su ne za su yi babu canji. Cikin satin suka ƙware sosai, daga su har marchers ɗin komai suna yin sa ne gwanin ban sha'awa. Tun Zulfa ba ta suwa ta haƙura ta mai da hankali. Ana gobe inter house sport, suna final rehearsal. Uncle Majid ya shigo da wasu kayan queen da na yaran. Gown ce kalar hostel ɗin purple mai kyan gaske, sai takalmi silver mai tsini da crown, sai wani abu da za su yi crushing ɗinsu tsakanin ƙirjinsu. An rubuta sunan hostel da sunan queen. Sai na yaron suit ne baki mai kyau daidai shi. Ita ma yarinyar gown ce mai kyau fara da ƙaramin crown. Suna gama rehearsal kowa ya ɗauki kayan shi zai wuce hostel. Uncle Majid ya kira sunanta lokacin da za ta fita. Ta jiyo ta amsa mishi, ta ƙaraso gurin shi ta ce, "Ga nisa." Ya kalle ta sosai ce, "Zaki iya kuwa?" Ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah uncle." Ya ce, "Sai kin daure. Kar ki ga yawan mutane ki sa mi failing, kin ji? Ki saki jikinki ki da abin da ya dace." Ta ce, "I will insha Allah." Ya ce, "Good, je ki, Allah ya ba mu sa'a." Ta amsa da amin, sannan ta sa kai ta fita. Shiri suke tun safe. Jalila ta gama shirya tana tsaye a ƙofar Anti Laila da ke shirya Aida da tsohon cikinta. Jalila ta ce, "Anti, zaki iya zuwa kuwa?" Laila ta cije baki, ta ce, "Ni ma haka nake gani, ku tafi kawai don bana jin daɗi." Jalila ta ce, "Sannu, Allah ya baki lafiya." Ta kamo hannun Aida suka fito falo, dan suka tadda Momi da kayayyaki a gabanta. Jalila ta ce, "Momi, anta bata jin daɗi, mu kaɗai za mu tafi, ina sa Amra?" Momi ta ce, "Sun fita duba driver."
Kafin ta yi magana sai ga sun shigo da gudu, suka ce, "Mommy, wai Anti Amarya ta aike shi." Mommy ta yi tsaki ta ce, "Ku jira shi ya dawo." Jalila ta turo baki, ta ce, "Ni wallahi Mommy ba zan iya jira ba, wa ya san lokacin dawowar shi?" Mommy ta ce, "To ya kuke so in yi? Ke ce ki koyi mota tuntuni kinki, sai ki san yadda zaki yi ki tafi." Za ta yi magana aka turo ƙofar. Sadiq ne ya shigo cikin white suit masu kyau, sun amshi jikinsa sosai, ya tsuguna har ƙasa ya gaida Mommy. Ta amsa tana kallonsa cikin tausayawa don duk ya rame. Watanninsa 6 kenan da aure. Tun suna wata 1 yake zuwa ɗakin Laila cin abincin rana da na dare, wata rana har da na safe ma. Dan Sana ba ta bin hanyar da kicin yake, sai dai ta fita restaurant ta ci ko ta yi take away. Ga yawon tsiya, in ya tambaye ta ta ce masa tana gidan Anisa, ga bukatunta kullum ƙara yawa suke yi. Momi ta kalle shi cikin kulawa, dan ta fara amsa gaisuwarsa, kuma tana kula shi, saboda ta jawo shi a jiki har ya fita daga cikin wancan ƙaddararren auren. Ta ce, "Daga ina kake?" Ya ce, "Daga gida, Momi." Sana ta ce a gaishe ki. Ta taɓe baki don ta san ƙarya yake yi, ta ce, "To na ji." Jalila ta ce, "Yaya, please ka zo ka kai mu Dambo, babu wanda zai kai mu." Momi ta kure shi da ido ta ji me zai ce. Ya saci kallonta sannan ya miƙe ya ce, "To mu je." Suka kwaso kaya cikin murna suka fito suna wa Momi bye bye. Momi ta ce, "Allah ya tsare ya da ku lafiya." Ta koma sama tana tausayawa Sadiq, duk da shi ya jawa kansa, kuma abin takaicin shine har yanzu baya ganin laifin Sana. Ta yi tsaki ta sa hijabinta ta tada kabbara sallar walha. Wow, wow, wow. Tunda ta gama shiryawa abin da 'yan hostel ɗin suke ta faɗa kenan. Linda Okoro ce ta ce, "Smiling beauty, you look take away." Rolex ta ce, "Wallahi kamar queen ɗin gaske, ɗan yi tafiya mu gani?" Ta fara takawa a hankali ana ta ihu da tafi a hostel ɗin. Gashin kanta ya kwanta a bayanta, ya ji gyara da wasu ribbons masu kyalkyali wanda aka watsa su kamar flowers. Sai kamshi take yi, gashi makeup ɗin da aka yi mata babu wani hayaniya. Tun ƙarfe 8:30 suka fito, Rolex da Abdullahi su suke riƙe da banner. Sai wata yarinya da ke wa Queen fifita. A bayan da Prince da Princess na ta watsa flowers a duk inda za ta taka. Duka queens ɗin suna zaune, su ma sauran sun yi kyau, sai dai ba su kamo kafar Zulfa Adam ba. Sai Wasila Kamba da ita ma ta yi sosai. Tsakiyai da ya ji ringing ɗin wayar Jalila a motar shi, dan ya sauke su da cewar idan sun gama zai dawo ya mai da su gida. Ya juya kan motar shi dan har ya wuce Katsina Road. Yana shigowa makarantar ya hanyar field. Can gaba gab da su principal ya hango Jalila tsaye kusa da Uncle Majid. Ya yi tsaki ya ce, "Shegen rawar kan tsiya." Ya dinga kutsawa saboda cikowar mutane. Sam idansa bai gane mishi masu matching ba. Ya kusa da Jalila ya ji wasu maza da hankalinsu yake kan abin da ake yi. Ɗayan ya ce, "Wayyo cizo, Mubarak, ka ga wata anda? Oh my God." Mubarak ya ce, "Kai dai bari Jamal. Tun kafin a zo kansu nake kallonta, wallahi ban taɓa ganin kyakkyawan mace kamar ta ba." Daga kansa yayi yana son kwala wa Jalila kira, ya ga sun ƙara matsawa gaba, tana ɗaga hannunta tana ta murmushi. Daga kansa da zai yi idanunsa suka yi arba da kyakkyawar halitta. Ganin abin yake yi kamar gizo. Murmushin da ke kan fuskarta shi ya ƙara mata annuri. Tafiya take yi kamar ba ta son taka ƙasa, yara na watsa mata flowers. Daidai gurin principal ta tsaya, idanunta suka sauka akan Jalila da Uncle Majid. Ta yi musu murmushi mai kashe zuciya, sannan ta fara taka step ɗin table ɗin. Kiɗan band na tashi, ko in ce marchers na yin style ɗin da aka koya musu mai ban sha'awa. Ihu kawai ake yi lokacin da Zulfa ta gaida principal da mutanen da ke kewaye da ita. Sannan ta ɗauki flower da ke tray ta rataya mata a wuya, ta miƙa mata hannu suka gaisa ta ɗan rungume ta. Snow spray wani yaro da ke matsayin bodyguard a bayanta ya fara fesawa. Zulfa ta juyo da murmushi za ta fara sakowa, har lokacin yana biye da ita da snow spray ɗin. Juyawa da za ta yi daidai da ƙarasowar Sadiq wurin, shi ma ita yake kallo, ta kasa ɗauke idonta cikin nasa. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikin Sadiq sun tsaya cak, ba sa aiki. Wani abu ya ji yana tsarga mishi a jinin jikinsa. Ta ɗauke idanunta da sauri, jikinta na rawa ta fara sakowa a hankali. Takalmin ƙafarta ya gurɗe, ta tafi da baya za ta faɗi ta rintse idanunta haɗi da ƴar ƙara, saboda ta riga ta gama sadakawa za ta kai ƙasa kuma tabbas za ta ji ciwo. Jinta tai a jikin mutum ya riƙe ta sosai, ta buɗe idanunta a hankali tana kallon shi. Uncle Majid ya bodyguard alama ya ci gaba da fesa spray ɗin saboda kasi feeling, dan abin ya ba da wani style na daban. Da sauri ya ci gaba, yaran suka shiga watsa flowers. Kiɗa haɗe da ihu na tashi sosai. Ya ɗago ta hannunta na cikin nasa har lokacin yana kallonta. Da ƙyar ta saita kanta, ta cire hannunta ta koma ciki, jikinta na rawa, suka ci gaba da marching, har suka wuce idanunsa bai daina kallonta ba. Dafa shi Jalila ta ce, "Yaya Abba, baka wuce ba?" Yayi tsaki ya harare ta, sannan ya kalli jakarta da ya yara ƙasa lokacin da zai taimaki Zulfa. Ya ce, "Ɗauki jakarki, abin da ya dawo da ni kenan." Ya juya ya wuce don kar Jalila ta fahimci halin da yake ciki.
Zama ya a mota zuciyarsa cike da tambayoyi. Ya limshe idonsa ya dinga tuno abin da ya faru. Oh my God. Ya faɗi haɗi da kyafa kansa. Addu'a yake yi akan kar Allah ya sa santa ne zai kama shi farar ɗaya. Wani irin abu yake ji yana taso masa yana da ƙurƙusarsa. Wayyo, ya faɗa yana girgiza kansa. Dole in yi nesa da duk abin da zai ƙara haɗa ni da yarinyar nan. Me yasa ma na riƙe ta ban bata ta faɗi ba? Abin da zuciyarsa ke ta kitsa masa kenan. Ta da motar ya tafi da niyyar ba zai sake dawowa ba. Dan baya son abin da zai ƙara haɗa su. Me yake shirin faruwa da shi? In ya tuno shock ɗin da ya ji sanda ya riƙe ta, sai ya rintse idanunsa ya rage gudun motar shi. Ya riƙe mata kala-kala, ya taɓa su sosai, amma bai taɓa jin abin da ya ji a gurin yarinyar nan ba. Ko Sana da yake mutuwar so, bai ji wannan abin a kanta ba. Ya wuce gida direct don ya samu relief.
Yana isa gida ya tarar da mata cike da gidan, ana ta ciye-ciye ko ina a hargitse. Ba su san ya shigo ba, hirarsu suke yi kuma duk akan samari. Biba da ta zo masana hutu daga Abuja tana kwance daga ita sai ɗaurin ƙirji. Sai musu suke yi suna miƙewa suna girgiza jiki. Dogon tsaki ya ja ya wuce ɗaki cike da ƙyamar halin Sana, don ya tarar da wani ɓacin ran. Don kuwa shiga yi da niyya ya watsa ruwa ya kwanta ko zai ji sanyi a ransa. Ya tarar da ɗakin kaca-kaca, an ci abinci a saman gado, plate ɗin ma na can kan gadon da gwangwanin juice. Ransa ya ɓaci matuƙa, ya fito falon yana ƙwala wa Sana kira. Ta miƙe tana yatsa na fuska ta ƙarasa inda yake ta ce, "Lafiya?" Ya harare ta ya riƙo hannunta, yana janta da ƙarfi suka kai cikin ɗakin. Ya ce, "Uban wa ya ce ki shigo min ɗaki ki ɓata min? Ke kike gyara min ɗaki? Ki ɓata naki ki ɓata nawa saboda ke ƙazama ce mara hankali?" Kallon mamaki ta tsaya tana yi wa Sadiq. Ta ce, "Iye, kai har kana ma da ƙarfin gwiwa yi min masifa? Kai har ka isa dan na shigo ɗakin ka kashe za ka ɗaga min murya?" Ta nuna shi da yatsa ta ce, "Wallahi ka mai da hankali." Mahaukatan mari ya kai mata a duka kuncinta, zuciyar shi na ta farfasa da halin Sana. Gashi da abin da take masa ya kasa ɗaukan mataki a kanta. Kuka take yi sosai ta ce, "Ni kamara? Wallahi kamara aurenka, mugu kawai." Ta fita tana kuka, da ta cika gidan da haya gaga. Ƙawayenta suka taso suka rungume ta suna rarrashinta. Ta wuce ɗakinta ta ɗauko kin motarta, ta sa jallabiya, suka fita daga gidan ita da ƙawayenta. Sadiq ya zauna a ƙasa ya rasa me yake masa daɗi. Nan da nan idonsa ya kaɗa ya jawur saboda damuwa. Tunanin Zulfashi ya toshe masa duk wani lungu da saƙo na zuciyarsa. Gani yake yi ma kamar duk shakar numfashin da yake yi tahowa yake yi da tunaninta. Ya Allah, kar ka hore ni da abin da ba zan iya ba akan laifukana. Ya tashi ya shiga wanka ko zai ji sanyi a zuciyarsa da yake jin ta kamar dutse mai nauyi ne a cikinta. Yana fitowa ya kwanta yana ta juyi. Da ƙyar ya samu baccin damuwa ya gaba da shi. Gurin Alfa da Loma suka nufa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa akan abin da Sadiq ya mata. Suna shiga Sana ta fashe da kuka. Ya ce, "Ya dai, me yake faruwa kuma Sana?" Ta rushe da wani irin kuka ta ce, "Aiki ya ɓaci Alfa, yau Sadiq har mari na yana ta zagi na. Ka taimake ni a ɗaura min wani aikin kan wancan don bana so in rasa Sadiq, please Alfa." Deloma ya ce, "A'a, bari in istikara in ga idan akwai abin da yake ɓata mana aikin da muke yi." Ya fara incantation cikin yaren Yarbanci, yana yi yana kiran Sadiq. Can ya gama. Yana gama ya kalli Sana ya ce, "Tashi ki je wani gurin. Zai neme ki duk inda kike a gigice. Ai Sadiq naki ne. Babu wata ƴa mace da zai so bayan ki. Tashi ki je." Ta ajiye mishi damin kuɗi ta miƙe ta fita cikin jin daɗi. Dan tun aurenta da Sadiq take harka da shi, bata taɓa samun feluwa ba. Shirin da Sadiq ya kasa mata magana akan darensu na farko, da yadda take juya shi, da yadda yake tsoronta ma duk wannan aikin da Loma ne. Ko anta amarya bata san tana zuwa gurin shi ba, dan wata ƙawarta ce ta bata shawarar yanzu ba a zama haka. Duk da san da miji yake mata, wata rana sai ya juya mata baya, bare ita da bata kai virginity ɗinta gidan aure ba, dole ta miƙe tsaye. Wannan dalilin yasa ta fara zuwa gurin Deloma, don ko a mafarki ba ta son rabuwa da Sadiq balle a zahiri. Ta ja motar ta suka wuce sheƙi ayarsu ita da ƙawayenta. Firgigit Sadiq ya miƙe daga gajeren baccin da ya ɗauke shi. Abin da ya faru tsakanin shi da Sana ya shiga dawo mishi. Ya miƙe a firgice yana faɗin, "Ya salam, me yasa na mare ta? Me yasa ban taushi zuciyata ba? To yanzu ina zan fara bi in nemo ta?" Wayarsa ya ɗauko ya shiga kiranta. Ya kira ta ya fara ƙirga tana kallon wayar amma ta ki ɗauka. Sai dai su sheƙe da dariya ita da ƙawayenta. Kamar zai yi kuka ya miƙe tsaye. Gaba ɗaya ya manta da tunanin Zulfa da abin da ya faru tsakaninsu ɗazu. Waje ya fita ya shiga motar shi. Ji yake duk duniyar ma zafi take masa saboda Sana bata kusa da shi. Gidan Anisa ya fara zuwa, ta ce bata zo ba. Ya je duk gidan da ya san tana zuwa amma bata can. Ya dafe kanshi da ya ƙaraso ƙofar gidan nasu, ya rasa me yake mishi daɗi. Kuka kawai yake son gidan shine ya toshe masa maƙogaro. Yanayin da ya tsinci kansa ɗazu yake son tunowa, amma kamar an shafe abin a ƙwaƙwalwarsa. Sai da ya kusan minti 5 sannan ya shiga cikin gidan. Jalila ya tara a falo tana zaune.
Ta ce, "Yaya, shi ne ka ƙi dawowa, sai kiranka nake yi ma baka ɗauka ba." Kanshi ya sara masa sosai, ya ce, "Ina zan dawo?" Ta ce, "Au, ka ma manta ko? Shi kenan." Ta ci gaba da latsa wayarta. Sama ya wuce ɗakin Momi. Sai da ta gama abin da take yi sannan ta kalle shi, ta ce, "Me yake damun ka ne, Abba?" Ya dago jajayen idanunsa ya kalle ta, ya ce, "Wallahi ban sani ba, Momi. Zuciyata na min zafi sosai, don Allah ki taimake ni." Ta ce, "Da me zan taimake ka?" Idansa ya ciko da ƙwalla, ya ce, "Ni ma ban sani ba, amma ina cikin wani hali, don Allah Momi ki taimaka min." Ya fashe da kuka mai ban tausayi, dan zuciyarsa kamar za ta buga haka yake jinta. Ta yi ajiyar zuciya ta karanto addu'o'i a zuciyarta. Za ta fara mishi magana Afra ta shigo ɗakin. Ta ce, "Yaya Abba, wai ka zo in ji Anta Amarya. Anti Sana ma tana can, naga tana ta kuka. Wai kayi mata?" Momi ta bige bakinta ta ce, "Waye tambaye ki? Ko abin da aka aiko ki ki faɗa kenan?" Ta turo baki ita ma tana kuka. Momi ta kalli inda Sadiq yake, ta ga wayan babu kowa. Bata san tun sanda Afrin ta ambaci sunan Sana tana ɗakin Anta Amarya ba, ya fice daga ɗakin. Miƙewa ta ta sauko ta nufi ɗakin Anta Amarya. Momi ta gigita sosai da ta ga Sadiq durƙushe a gaban Sana, sai zazzaga masa masifa take yi da Anta Amarya yana ba da haƙuri, muryar shi har rawa take yi. Da sauri ta ƙarasa ta ɗauke shi da mari. Ta juya ta ɗauke Sana da mari, Sadiq ya miƙe da sauri ya riƙe Sana da ke kukan marin da Momi ta yi mata. Ran Momi ya riga ya gama ɓaci. Ta ce, "Sake ta Abba, sake ta ka wuce mu je." Jikin shi na rawa cikin muryar kuka kamar wawa, ya ce, "Momi ki haƙuri, kin ga kuka take yi, kuma ke kika sa ta kuka. Kalli yadda fuskarta ta yi ja." Momi ta yi salati, idanunta suka ciko da ƙwalla. Ta ce, "Shi kenan, abin da nake gudar maka Abba ya faru. Allah ya isa tsakanina da ku Hadiza. Ba zan taɓa yafe muku ba da kuka mayar min da ɗa mace. Insha Allahu ba za ku ga da kyau ba." Anta Amarya ta kalle ta shekeke. Ta ce, "Sai dai in ke ce ba za ki ga da kyau ba, tunda babu abin da muka yi wa ɗanki. So ne yake yi wa Sana na tsakani da Allah ba komai ba. Kuma ke baki isa ki raba abin da Allah ya haɗa ba. Saboda haka ki fita harkar yara, in dai ba so kike yi kuma ki ji kunya ba." Sana ta bige hannun Sadiq ta ce, "Wallahi ba zan koma gidanka ba. Ka je ka zauna da mahaifiyarka." Cikin gigita Sadiq ya riƙo ta, yana faɗin, "Ki rufa min asiri, wallahi zan iya mutuwa idan har kika rabu da ni. Zan iya rabuwa da kowa akan ki Sana." Ya tsugunna yana kuka kamar ƙaramin yaro, yana roƙonta. Momi da kukanta ya tsananta ta fita da sauri, ta yi ɗakinta tana kukan halin da Sadiq yake ciki. Duk suna zaune a ɗakin shiru, banda gunji kukan Momi ba abin da kake ji. Nurain da hankalinsa yake a tashi tun shigowarsa, ya dafa gwiwoyinta cikin damuwa, ya ce, "Momi, don Allah ki daina kukan nan haka, insha Allahu komai zai yi sauƙi." Cikin kuka ta ce, "Yaushe zai yi sauƙi? Abba ya riga ya faɗa tarkon sa Hadiza. Sun raba ni da ɗana, sun raba ni da shi Nurain." Ta ƙara fashewa da kuka. Anti Laila ta ce, "Don Allah Momi ki yi haƙuri, duk tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allahu zai fita daga cikin halin da yake ciki. Mu dage da addu'a komai zai zo mana da sauƙi." Nurain na ce, "Haka ne Momi. Mu duƙufa kai kukan mu gurin Allah da ya dasa komai zai wuce. Yanzu zan je in sa a ta sauke Alƙur'ani da addu'o'i a kansa. Don Allah ki cire duk wata damuwa a ranki, kar wani ciwo ya kama ki. Mu dai kawai mu dage da addu'a." Nan suka dinga rarrashin ta har hankalinta ya dan kwanta, sannan suka bata tana dan hutu. Gosh, gaskiya ban taɓa ganin cool guy kamar wannan ba. Wallahi Rolex baki kare mishi kallo ba ne saboda kuna matching. Ba ƙaramin cizo na yi ba. Friski ke magana riƙe da towel a hannunta. Zulfa ta amshi towel ɗin ta ɗaura ta ce, kawai." Ta buɗe drawer ta ɗauko bath case ɗinta. Rolex ta ce, "Smiley, yayin nan naki ya zama topic of the town a school ɗin nan. Duk inda kika wuce magana shi kawai ake yi." Zulfa ta ce, "Wai ba za ku yi wankan ba ne? Ko in wuce ne in kun gama muhawarar kwa taho?" Rolex sai dariya ta ce, "Wato muhawara ma muke yi ko?" Suka wuce suna taimata magana daƙa kan Sadiq. Ita dai jinsa kawai take yi. Dan tun ɗazu take ƙoƙarin yakice abin da ya faru a zuciyarta. Ko kaɗan ba ta tuno shi bare ya dame ta. Suna gama wankan suka dawo suka shirya cikin nightwear, kowa ya kwanta gurin kwanciyarsa. Suna jefo wa juna hira kaɗan kaɗan, har bacci ya gaba da Rolex da Friski. Zulfa ta ja bargon jikinta har kanta. Tiryan tiryan abubuwa suka shiga dawo mata kamar lokacin suka faru. Rintse idonta ce tana ƙoƙarin kawar da su, amma abin ya faskara. Ba za ta iya cewa ga yanayin da take ciki ba a wannan daren. Ita dai abin da ta sani shine tunani ya ƙi barinta ta samu hutu, har bacci ya samu damar sace ƙwayar idanunta. To wai me yasa take tunanin mutumin da ya tsane ta fiye da komai a rayuwarsa? Me yasa zuciyarta za ta rinjaye ta gurin tunanin wanda baya ƙauna ganinta? Tambayar ta ta ƙarshe wacce ta samu amsa ta nan da nan ita ce, me yasa Sadiq ya taimake ta? Zuciyarta ta ce abin da kowane musulmi zai yi kenan in ya ga ɗan uwansa musulmi zai cutu. Kwarai haka ne. Sadiq ya taimake ta daga faɗuwa a gurin ne saboda zuciyar musulunci, amma ba don komai ba. Kuma ko bai zo gurin ba ta san Allah zai turo wani ya taimake ta. Da wannan tunanin ta kauda duk wani abu a ranta har bacci ya gaba da ita.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.